Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Ƙasar Amurka ta ce ita ba ruwanta da dimokuraɗiyya, za ta zo ta yi aiki da sojawan ƙasar AES don a bunƙasa arziki. Usman Sonko ya hito ya rikita duniya tun da ya ma shugaban ƙasar Amurka Trump kaca-kaca, har ya ce ma kuma ya yi magana mu ƙasashenmu na Afirka na cewa duniya duka ta farka amma muna barci, kuma ya magana a alaƙan ƙasashen Afirka da Faransa a cikin wani babban taro da suka yi shi a ƙasar Senegal jiya, da sauran labarun ƙasashenmu. Labari daga Nijar, masha Allah, zancen carte biometric mun gani ministrori daban-daban. A shi da kanshi Prime Minister Ali Lamine Zeine an je an ɗauki hoton shi, za a hido mishi takarda da minista amma da ministrori daban-daban har da shugaba na CCR da a hiddo don a zamanto da cewa an fara aiki da carte biometric ta AES, zan mu hita daga wannan littafin wanda ya dame mu. Alhamdulillah dai kam gashi nan canji ya dan fara zuwa, da fatan kuma zan mu gani nan ba da jimawa ba a cikin duka faɗin Nijar gaba ɗayanta an yi decentralizing wannan abun a region daban-daban, a commune daban-daban, ya zama to cewa an kai wa'innan na'urorin. Kuma da fatan 'yan ƙasa, ko mu ce ma wajibi ne, dole ne ga 'yan ƙasa, idan an fara wannan program mu ruga da gudu don dukan mu mu yi takardunmu na zama 'yan ƙasa, carte d'identité mu, tunda yin carte d'identité kariya ne ga mu kuma yana kawo tsaro ma ga ƙasarmu, kuma hamma passport na AES. Da fatan nan ba da jimawa ba zan mu gani an fara shi, musamman ma mutane da suke ƙasashen waje. Muna buƙatar mu ga cewa masha Allah dai wannan tahiya ta refondation ta AES kenan mun fara aiki mu ma 'yan Niger da passport mu na AES, kuma da fatan za a samu solution da a sauƙaƙa ma wanda suke waje yanda za a riƙa yi musu passport da sauri ba tare da ɓata lokaci ba idan sun cika shuruɗansu. Daga ƙasar Amurka, bayani ya hito daga ofishinsu mai kula da harkokinsu da Afirka. Idan kuna tuna kwanakin baya, akwai wani babban ma'aikacinsu da ake kiran shi Nick Checker, shine babban ma'aikacin da yake kula da wannan ofishin, ya yi ziyara a Mali, a Burkina Faso da Niger. Sai suka hido da bayani suka ce Trump yana zuwa ya shirya da sojawan Sahel tare da tunani na samun bunƙasa arziki ko kuma samun amfani. A cikin bayanan har suka rubuta suka ce amma bayan shekara da shekaru na cewa amma sun bar mu'amala da sojawan amma ƙasan Sahel, United States, ƙasar Amurka, tare da shugabancin shugaban ƙasar Amurka Trump za su canza shigansu ga ƙasashen Sahel, kuma za su fifita mu'amala da a gyara tsaro da kuma bunƙasa arziki na ma'adani fiye kenan over fiye da zuwa wasu maganganun demokrasiya. Suka ce so ba su zo promoting democracy ba, sun zo neman abun da yake gyara su ne. Trump ɗan kasuwa ne, ba ruwan shi democracy, ba ruwan shi da dictator, kuɗi yake so ya gani. Inda yana samun kuɗi yana zuba a bankin shi, wasu suna shiga aljihun, wasu suna zuba a bankin shi na Amurka, shi dai wannan abun shine yake dibawa. Wannan abu ne mai kyau kamar dai kam a diplomasiyance na cewa barazanan da yake yi ma sauran ƙasashe na ya kawo musu yaƙi da sauransu ba yi ma ƙasashen AES, amma yana da kyau sosai mu yi hattara. Ƙasar Amurka ƙasa ce wanda ta san duka yadda take bin hanyoyinta na harkar diplomasiya. Kenan yana da kyau mu ma mu san yadda muke bin hanyoyinmu, mu gani yadda zan mu yi mu'amala da su, mu amfana da su, don mu ma mu kawo ko mu kirawo 'yan kasuwansu daga ƙasashen Amurka su zo su bunƙasa arziki a cikin ƙasashenmu na AES musamman ma, ba tare da sun kawo sojawansu sun zamna dindindin ba, ba tare da mun je muna yi musu kwantara cikin duhu ba wanda kwashe arzikinmu ne za su riƙa yi ba su gyara mu. Muke fatan ƙasashen AES guda uku nan za su riƙa yin dogon lissafi na cewa a iya diplomasiya, kuma in an ce diplomasiya ana nufin munahunci. A iya diplomasiya babu ƙasa kamar Amurka, kenan babu munafuka ƙasa kamar Amurka. To mu ma mu san yadda muke iya munafuncin da diplomasiya. Wai ba wai ana zancen munafunci yin mugun abu ba, a diplomasiya duka makirci. Kenan da fatan mu ma zan mu san mu yi makircin ko munafuncin ko ma menene, diplomasiya ta kyau, mu riƙa samun amfanin mu ba tare da mun cuta ma kanmu ba, kuma ya zamanto cewa muna kallon wa'innan turawan ƙarara, ba komai za su riƙa faɗi ba mu riƙa yarda da shi ko kuma mu riƙa cewa amin. Daga shi kuma Firayim Ministan ƙasar Senegal Usman Sonko, a wani taro da suka yi hama da halartar wani babban ɗan siyasan ƙasar Faransa wanda suke kiran shi Pascal Boniface, taro da suka yi na tantamnawa, dialogue tsakanin Afirka da ƙasashen Turawa da tantamna duka abubuwan da suke tafiya a duniya. Firaministan ƙasar Senegal ya yi maganan mu'amalan ƙasar Faransa da ƙasashe namu na Afirka, kuma na yana maganan Afrique de l'Ouest. Ya ce yanzu cikin tafiyan da ake a duniya, menene zai hana ƙasa kamar Faransa ko kuma ƙasa wanda take da cewa ita babban ƙasa ce, tana da ƙarfin soja, ta ce ta yi niyya za ta je ta yi mulkin mallakan ƙasa Afirka, wata ƙasa a cikin Afirka, tun da ya ce yanzu lokaci ne da ana cikin duka hayaniya? Amma ya ce to wannan shine zai sa mu dawo mu nutsu a cikin hankalinmu. Ya ce ya kamata a riƙa tattaunawa tsakanin Faransa da ƙasashen Afirka. Ya ce Faransa ya kamata ta gane kuma ta canza tunani. Idan za ta iya zama ta saurari 'yan Afirka, za ta gano da cewa akwai canji da ya kamata su yi na diplomasiyansu. Ya ce abubuwan da ƙasashen Afirka yau suke na cewa ba su son a zo a yi musu shishigi na harkan diplomasiya, ba su so a kawo musu sojawa a zuba musu a ƙasa. 'Yan Afirka suna so su samu 'yancin kansu na harkan kuɗi, na ana magana Afirka francophone. Ya ce wannan France kin da kanta, bayan an ƙara guerre mondiale lokacin Charles de Gaulle, ita ce da lokacin da Amurka ta so ta tilasta ma Faransa zaman sojawan Amurka, Charles de Gaulle ya ce a'a. Da lokacin da amma ƙasar Amurka ta so ta tilasta ma Faransa su riƙa aiki da dola, Faransa ta ce a'a. Da lokacin da amma ƙasar Amurka ta so ta tilasta ma Faransa wasu abubuwa, Charles de Gaulle ya ce a'a. Ya ce to menene yasa ita wannan Faransa ta ƙara ta kasa gane 'yan Afirka idan sun ce mata su ma ba su san irin wannan abubuwan? Ya ce yana da kyau a zamna a sasanta. A maganan Afirkawa, ya ce duka yaƙin da ake a duniya nan, duniya gaba ɗaya ta gane, ta tashi, ta farka, kowace ƙasa tana yin abun da za ta iya don ta kare kanta. Ya ce banda mu 'yan Afirka, har yanzu muna cikin barci, kuma wannan shine gaskiyan abun. Maimakon shugabanninmu ko maimakon mu 'yan ƙasa mu wayar da kanmu a ilmance, a sojance, a siyasance, a har harkan bunƙasa arziki, mu yi nomanmu, mu yi magungunanmu, mu yi abincinmu, mu ƙirƙiro kayanmu na sawa da masana'o'inmu, mun tsaya har yanzu muna ganin da cewa muna iya dogara da wasu don su zo su kama mana. Ya ce Afirka ya kamata ta farka. A wajen maganan shi da shugaban ƙasar Amurka Trump, Prime Minister Senegal Usman Sonko ya ce wai Trump kullum yana maganan na cewa a bashi babban tukwici nan da ake badawa na Nobel Peace Prize. Ya ce dan mu gani na cewa wai ya cancanta ko bai cancanta ba, ya ce mu tambayi kanmu. Tun da Trump ya zo yanzu shekara gudan nan yana cikin mulki, wai duniya gaba ɗayanta ita ce kamar a da? Ya ce ba a zuwa a cikin duniya gaba ɗaya a ce wai za a yi zaka tilasta a kawo demokrasiya. Ya ce ka shiga ƙasa ka ɗauke mata shugaban ƙasa, wani abun baya kawo demokrasiya. Ya ce ka je ka yi bombarde, ka kai bama-bamai a cikin wata ƙasa, wani abun baya kawo canjin system. Ya ce ka riƙa yin barazana a cikin ƙasa, abu ne wanda baya kawo wata zaman lafiya a cikin ƙasa. Ya ce idan mun tambayi kanmu, duniya gaba ɗayanta, shekarun nan da Trump ya yi a bisa mulki, zaman lafiya ne aka yi ko a ɓaci take? Ya ce duniya a ɓaci take. Zancen yaƙi, ya ce wannan ƙasa Amurka da masu goya musu baya Turawa, babu yaƙin da suka je suka ci. Ya ce a Iran kin yau ba su ci yaƙi ba, Afghanistan ba su ci yaƙi ba, Vietnam ba su ci yaƙi ba, Iraq ba su ci yaƙi ba, Libya ba su ci yaƙi ba, Somali ba su ci yaƙi ba. Ya ce babu yaƙin da suka tai suka ce za su kawo wani canji, kuma wanda suka kawo wannan canjin. 'Yan uwanmu 'yan Nigeria, ku ƙara sauraron wannan abun, babu inda Turawa suka ce za su je su kai yaƙi ko dan gyara suka ci wannan gyaran, har yau babu shi. Usman Sonko ya ce kenan a abubuwan da muka gani, abun nan ya tabbata mana na cewa amma Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ba mutumin zaman lafiya ba ne, mutum ne ɗan tada tarzoma a cikin duka duniya. Abu wanda yau shine cu duniya duka ta rikice na cewa ta yaya ne Prime Minister kin Senegal, wanda ƙasa ce Senegal yanzu tana cikin bashi kuma tana dogara ga ƙasar Amurka don su zo su bunƙasa musu arziki, ya hito ya yi wannan maganan, wanda daga baya Trump yana iya blocking a riƙa ba Senegal wasu tallafi, wasu bashi da sauransu. A nan ne dai amsan da zan ce Usman Sonko ya zaɓi mutunci da girmamawa fiye da tunanin bautan nan, wanda kullum zaka gani shugaban ƙasa tsoron faɗin gaskiya yake, wai don ka a zo a cire mishi wani tallafi ko a amshe mishi wani abu ko a hana shi zuwa wata ƙasa. Wani abun Usman Sonko ya huce shi. Usman Sonko yana ƙara nuna mana na cewa gaskiya dai a Afirka yau irin 'yan siyasa na Usman Sonko gaskiya ba su da yawa, ban ce babu ba, ba su da yawa, amma har yanzu kuma yana tare da ƙalubalanci da yawa, tunda akwai siyasa ta cikin gida da waje wanda take hana shi ya ci gaba da abubuwan da ya kamata ya yi. Da fatan wata rana zan mu ga cewa Usman Sonko ya zama shugaban ƙasar Senegal, to na gaskiya zan mu ga canji na kirki. Ƙarshen labarinmu kenan, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai.
Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.